Gajeren lokaci ki bar gidan nan da sunan aure ko kuma ki bar gidan nan da sunan naku.
Ɗan da ba shi da asali, kakarsa ce kawai makauniya.
Babu tilas a so.
Ni kuma na raina wayan akula tun da ba ta da birki.
Babu ƙabilanci junan mu don mun karɓa a duniya.
I love Nigeria. I love Nigeria.
Zan shigo ɗakin mata ta wuta kama ta kulle.
Idan kana cikin wani hali shikenan sai ka jefa ƴarka ma a cikin wani hali.
Yayi Nura, don Allah ka zo ka ceci rayuwa.
San ba zai yi ba, Aisha.
Rayuwa ta zamto sabuwa, haɗiyar da muka yi yau shakuwa, ke kike gyara mini rayuwa, in ya zamto na yau ɗimuwa.
Taho maza ɗan uwa.
Ke nake ta samaye.
Abba, na gode.
To Abba, a sauka lafiya. Alhaji, za ka yi abin da kake so.
Naja? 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 Naja?
Na'am mama.
Ina ta kiranki, ina ta kiranki, ina kika shiga?
Tana can tana abin da take so. Ka yi abin da kake so.
Kai yanzu duk dai kuka haɗu ba za ku zauna lafiya ba sai kun yi wannan.
Ke ma ki abin da kike so, Hajiya.
Mama, Sadiq ne ke koya min maths.
Naja, yanzu abin da za a yi, kin san yau za a karɓo test ɗinki. Sadiq ya kai ki. Ki karɓo, kin ga babanki ya yo waya, yana kan hanya zai zo yau. Kin ji ko? A'a. Naja? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan shawara ce. Dole mu nemi maganin Hausa ko an je asibitin. Sannan yarinya duk ta koɗe.
Lafiya, me yake faruwa? Subhanallahi, subhanallahi. Me yake faruwa haka?
Ba ta da lafiya tun da ta dawo daga makaranta.
Amma me ake, hajiya, ba a kai ta asibiti ba?
Dama yanzu nake cewa Sadiq ya kai ta ta karɓo test ɗin. Saboda yau baban zai dawo.
Na'ima, maza riƙe ta ta je ta wanke fuskarta, ku zo mu je asibitin. Ikon Allah.
Tun da ta dawo daga makaranta ba ta da lafiya.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke. Bari ta gyara sai mu.
Hajiya, sannu ko? A ina taya ki farin ciki domin yake tana da ciki wata 3.
Ciki!
Ga ma results ɗin?
Ciki! Ki gaya mun waye ya miki ciki.
Mama, ni ba ni da ciki.
Naja, ki gaya mun waye ya miki ciki.
Ba ni da ciki, mama.
Ki gaya mana gaskiya na Allah, waye.
Abba ne.
Abba ɗan gidan, abba ɗan gidan.
Salamu alaikum. Na kai yawwa.
Alhaji, an sha hanya. Sannu da zuwa Alhaji. Ya hanya?
Alhamdulillah.
An sha hanya. Kai, sannu da zuwa Alhaji.
Yawwa. Yawwa.
An sha hanya.
Sadiq,
Na'am.
yaya batun neman aikinka?
Wallahi har yanzu abu ba wani labari.
Ok. To ina ganin abin da za a yi. Bari mu bari kamar nan da sati 2 idan ba abin da ya wakana to sai in fara tafiya da kai don in koya maka harkokin kasuwanci.
Kana nufin ka fara tafiye-tafiye?
To ya za a yi? Ana ai mai sauƙi ne ba za a ba yi.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Hajiya, yawwa, yawwa.
Ka lafiya?
Yaya gidan? Lafiya kalau, lafiya lau wallahi.
Madalla.
Madalla, madalla.
Sannu da zuwa. Yawwa.
Ban ga na ba.
Hajiya Hinda ta tafi ta kai ta asibiti, ba ta da lafiya, ba ta da lafiya.
Asibiti.
Eh, ba ta da lafiya.
Me ya faru?
Ai tun rashin lafiyar nan dai.
Ko ba zai wuce shawara ba, ina ga shawara ce take damun mu.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. To amma ya aka yi biki min waya ba?
Ai sai hankalinka ya tashi.
Ni ma da ke nan kusa ba min waya ba.
Kai ba ka sani ba.
Ban sani ba.
Don kan hankalinka ya tashi ne, tunda dai gida za ku zo.
To amma ya kamata ai shi ya sani in ni ban sani ba. Allah ya sauke.
Amin.
Sadiq, je ka samu motar na a gareji.
Okay.
Eh.
Ana har hada ɗan abin da za ka ci don shaye-shaye.
To, ba komai, ba komai, ba komai. A'a. Hindatu, me ya faru?
Ko dai yayi abin da yake so ne. Manyan-manyan buhuna guda biyu cike da godiya.
Ka cuce ni, ka cuci rayuwarmu, ka cuci zuri'armu.
Saurari Allah Hindatu, me ya faru? Ne na tambaye ki me ya faru? Ni ban gane ba.
Alhaji, ko kai ma za ka yi abin da kake so ne?
Kai, Tanko, tashi, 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 kafta.
Godiya 10.
Wutar da ake magana.
Wannan dai na ja ta mu, kuma ga azzalumi, munafiki, macuci, maha'inci da ya aika.
Saurari Allah, saurari Allah. Shiru, saurari Allah.
Duba shi.
Sam, sam ba zan yarda da wannan ba. Ba zan taɓa yarda da wannan ba. In ma za ku nemo wanda ya wannan ta'asar, to ku nemo. Duk da cewa ba ciki ɗaya muka fito da Barau ba, ba ku san dangantakar da ke tsakanin da shi ba. Na tabbata da haka. Tun da yake ba ku sani ba.
Malam Musa,
Alhaji.
abin da nake ganin ya kamata mu yi yanzu.
Na'am.
Al'amarin nan gaba ɗaya haƙuri za mu yi da juna, mu tattara al'amari gaba ɗaya mu bar shi wajen Ubangiji. Duk abin da kaga Allah ya yi, to shi ya fi alheri.
Wannan haka.
Amma rashin sanin gaibu shi ke sa mutane wani lokaci su samu damuwa.
Na'am.
Ka san duk yadda ɗan adam ya kai da karanta ko kuma fahimtar rayuwa, to da an tafi an tafi an tafi za ka ga cewa abubuwa suna ba da mamaki.
Na'am.
Abin da zan roƙe ka alfarma, ina so tun da dai haka Allah ya kai za ka koma can, ka bar Barau a hannuna su zauna tare da abokinsa, kuma karatunsa zai ci gaba da in ya ƙare ma in dasa wanda ya kamata a sa.
Ah,
Wannan shine abin da zan roƙi alfarma.
Alhaji, na ji daɗi da kyau. Domin ni ya kamata in nemi wannan alfarma a wajenka. Amma tun da haka ta kasance, to alhamdulillah.
Barau? Ai za ka iya zama a nan tare da abokinka Aliyu ko?
Zai zauna.
Tara ila allazina utu nasiban min alkitabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na
Lafiya lau. To, Barau? Kun dawo? To yanzu an yi muku aiki a makaranta?
Eh.
Okay.
To yanzu kafin ku tafi makarantar allo, ku shiga gida a baku abinci ku ci, ku yi sallah, sannan ku dawo nan kowa ya nuna min aikin da aka yi kuma ya karanta tukunna, sannan ku tafi makarantar allo. Yawwa, ku je a baku abinci. Allah ya muku albarka. Ban ji kun ansa ba. Yawwa.
To har kawo yanzu da ku muka haife ku, ba zan yadda gaba ɗayan ku ku shiga tsakanina da ɗan uwana ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa Alhaji, ƙwarai kuwa.
Saboda haka tun wuri tun wuri ki je ki nemo da ya miki wannan cikin. Shashe banza shashe gobe, kuma za ki dandana kuɗa ki. Ke kuma yadda tu ki nemi gafara wajen mijinki.
Allah ya taimake ki, kin ci darajar dan uwana wallahi. Da ba dan dangantakar da ke tsakanin da shi ba, gidanku zai kwana yau wallahi.
Ai ba za a yi haka ba tunda ta riga ta baka haƙuri shi.
Ba ni za ta karya zanken tsire a ido.
Ba komai, ya wuce.
Kwatakwala kwangere muskilin kadangare sai bango tun ruwa mai hanya goma ko an yi gaskiya akwai wata baya. Daji ba a yi ma kyaure sai dai mahaukacin kafinta. Kudan tsando kafa karɓin kaɗo sai ɗan fillo.
Kai! Ka san ni, rijiya gaba dubu nake, ko bai fada sai dai tarihi. Dubu jiran mutum.
Ya mai bulaliya, shaudan bulaliya, shishigi ya fiye ingiza dukan su magiya.
Kai, tashi.
Ba wai na wuni.
An ce su abu kaza sawa ka ta ce mu ne.
Ana shawagi babu bulaliya.
Wayo bulaliya, kin shauɗin bulaliya, shishigi na fito shawagi babu laliya.
Halin bulaliya, halin gangariya, shishigi ana shawagi babu bulaliya.
Idan ka sa lalata, idan ba sai na haɗa ka da lako ba, ka ce dan abin nan nake.
Yau.
Iyo sammako suna ce, kai in ɗan yi gaishe gaishe, gamo da kai farin ciki ne, kai ka kera kushe kushe, kai ne tsumagiya, kai ne tsumagiya, shawagi na fito don ga fyaɗen tsumagiya. Lakanin bulaliya, halin
Jaki mai kafa biyu ya hayo jaki mai kafa huɗu.
Haka? Na ce a haka?
Ya tadda gyado.
Ahe? Ya ke.
Zo ne abin yabawa shi ne Zubawa tuntun na kira kitawa, lafazin so nake tunawa. Kin zama bulaliya, kin zama bulaliya, shawagi na fito don ga fyaɗen bulaliya.
Da ɗan goruba da ɗan mangwaro gatansu ba ɗaya ba ne, domin ɗan goruba ba a yi mashinge, a daji yake, kowa ma ya iba.
Rijiya gaba dubu nake, ko mai fada sai dai tarihi. Dubu jiran mutum.
Waye ki gaya mun waye shi ɗan uban wa?
Faɗi shi waye?
Shi
Faɗi ce. Shi wa?
Ina ƙara mata tsawon.
Faɗi, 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 faɗi ce.
Sai na ƙara miki tsawon hanci, sai na ƙara miki tsawon hanci. Ki gaya mun to. Gaya mun waye. Shi ne wa? Sai na ƙara miki tsawon hanci? Ba ki gaya mun. Faɗi, ƙara miki tsawon hanci. Faɗi.
Wallahi Allah
Faɗi na ce, faɗi. Faɗi. Faɗi na ce, faɗi. Faɗa ana magana kina ji.
Faɗa zan yi.
Allah nan gidan ne ko na can gidan?
Wallahi
Faɗi, faɗi na ce, faɗi.
Faɗi zan faɗa. Faɗa zan yi. Faɗa zan yi.
Ayan jaraba da ta magana.
Hajiya, lafiya na ga kun yi shiru da ke da Na'ima?
Lafiyar kenan. Kasan daga ni har Na'ima tunaninmu ba zai fice na Naja ba.
Bakar inuwa ban marana da ita? Har kuma sama ji an yi nisa. Dan kuka ba zai taɓa zama ɗan tsamiya ba. Saboda haka dole ne ki bi umarni na. Dama ina so in gaya miki. Daga yau ba Naja ba Na'ima, duk da cewa ƴar uwarta ce. Daga yau ba ita ba wannan gidan. In ba haka ba rai zai ɓaci. Kuma kan in kuskura in ganta da wani saurayi ko waye a gidan nan. Munafuka. Ai da wannan wuri da na ɗari duk farashinsa ɗaya. Zama!
Naji. Allah baka haƙuri kuma. Amma ni ina so in je. Saboda Alhaji ya ƙi a zubar da cikin. Ka kuma ni a gani na wannan aito na silili ne.
Ba sai kin je ba, rabu da shi, zan je ni in same shi ko kuma zan masa waya. Duk abin da ake ciki ni zan gaya mai yadda za a yi. Kin gane? Ni na fita.
Sha mana. Ba ni ya ishe ki?
Ciwo yake yi.
Karɓar mutane ba.
Zan mutu ne.
Ki mutu. Tun farko ma da mutuwa kika yi mu da ba mu huta ba. Tun farko da mutuwa kika yi da yanzu hankalinmu ya kwanta. Wannan jaraba da kika saka mu.
Kuma ciki na ciwo yake yi, mama. Allah. Wush.
Ya ta ce.
Mama.
Wallahi.
Wai Allah. Wai Allah. Wai Allah ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Dama kin yi sa'a sun ce montage ne ba magana. Ko? Dama an ce montage ne ba magana ba ni za ki kalla. Ni za ki kallo nan. Nuna miki montage. Ki wani kyamara? Tsohuwa ce. Ne? Ya na. Nuna miki ko? Wannan menene? Ki san wannan ba? A kitso a kanta, kitso a kanta. Gashi nan. Bari cika wannan. Ba ga yara. Kin gan su? Za su je makaranta ko? Ana ba yau biki je makaranta ba ko? Yau biki je makaranta ba. Eh?
Na je.
Ha ba. To wannan ina za su je su kuma ga su nan.
Hajiya, sakamakon auna ta da na yi, na ga yarinyar nan akwai abin da yake damunta.
Likita, ka san yaran yanzu sai su saka abu a zuciyarsu ya dame su kuma ba za su faɗa ba.
Sai dai a yi a hankali Hajiya. Kin san yaran yanzu idan ku takura su rayuwarsu za ta iya faɗa cikin hatsari. Ga wannan sai a ƙoƙari a sayi maganin.
To shi kenan insha Allah.
Allah ya sauke.
Amin, na gode.
Umma, yanzu Abba ba zai.
Sannu.
Umma, yanzu ba za a bani in je in ga Naja ba.
Ki yi haƙuri Na'ima. Kin san ba laifina ba ne. A gabanki kina jin abin da abanki ya faɗa. Ki yi haƙuri zuwa a kwana biyu kan ya huce. In ya huce sai ki je ki ganta.
Umma, yanzu an maida Naja kamar saniyar ware, kamar wata wacce ta kisan kai.
Ba haka ba ne Na'ima. Ki yi haƙuri. Ke da ki fatan Allah ya baki lafiya.
Kaɗai ne mutumin da kake zuwa ka karɓi kuɗi baka dawo da su ba kuma sannan a ƙara maka waɗansu.
Manaja, ka san yadda lamarin kasuwancin yau yake, bashi ne baki ɗayansa. Ni ka yi haƙuri ka ƙara mu, kar ka damu.
Ba wani abu ba ne ya sa ni abin da ya sa ka kuɗin nan kuɗin mutane ne ba kuɗi na ba ne. Ni abin da ya sa saboda kai kana zuwa kana karɓar kuɗi amma ba ka kawo. Amma ka ga wancan na baka miliyan 15.
Ƙwarai kuwa.
To kuma yanzu gashi kana son miliyan 10.
Haka ne.
To ya za a yi yanzu in baka kuma kawo su?
To ai in ka kula akwai ɗan uwana Alhaji Aliyu ya tafi ya je ya settling ɗin komai saboda zuwan kayan nan. Ni abin da nake so kawai ka tsaya mu, yana dawowa zan zo in same ka.
Shikenan, zan tsaya maka, zan sa hannu a fitar da kuɗin nan. To amma nan da wata 3 za ka dawo da su.
Eh, ba matsala.
Amma miliyan 30 za ka bayar.
Eh, na yadda.
Ka yarda?
Ba matsala.
Ba matsala ne.
Yana zuwa kuɗi sun zo. Babu wata matsala. Na gode, na gode.
Ko ki wuce ko mu haɗu miki shegen.
Allah dai ya sa lafiya.
Bakatan shaf-shaf da rairaya, ba
Dai shine kawai gashi nan dai iyo.
Na yi kiɗan ƙwarya, na yi kiɗan ƙwarya, na yi kiɗan ƙwarya na.
Mai bulali.
Na yi ta soyayya, na yi ta soyayya, na yi ta begen raina.
Mai bulali.
Ya kama soyina, ya kama soyina, ya kama soyina na.
Mai bulali.
Har in yi wahala mai bulali ya mini baiwa.
A kwana a hantsi sai manyan mata.
Shafa kishirwa na, kyautata hange na, karki ki zancen da'a.
Mai bulali.
Na yi fiɗar haske, ba ni icen marke ko za ya kuna na.
Mai bulali.
Ɗauki tunani na, ba ni haraji na, ba ni kalaman jina.
Mai bulali.
Kalma na tumbuɗa karki da ni mata baiwa.
Tuntuni me kike yi? Awa ki nawa kina kan wannan wanke-wanke? Dukkan hannuna munafuka.
Hajiya, haƙuri zaki. Komai duniya mai wucewa ne. Wannan abun kaddara ce, kuma babu abin da za mu yi in banda mu rungumi wannan kaddara kuma mai ta addu'a.
Rufin asiri na ma guda da wannan magana babu wanda isanta sai ya mu ya mu. Da maganar nan ta ɓalla ai unguwa ma gagara ta za ta yi.
Ba komai. Allah ya ƙarfa mana asiri.
Saka ruwa tsakani har na yi murmushi, wanda in aka yi yau shi ba fushi,